وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Yau muna safiya na Asabar, 5 ga watan 1, watan Muharram, shekara na 1448 bayan hijira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan 6, shekara na 2026 miladiya. Alhamdulillah, wannan lokaci ne da muke haɗuwa a wannan majalisi domin gudanar da karatu a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muke karanta Taisirul Karimur Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan na mawallafinsa babban malamin musulunci Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di. Bayan nan kuma muna yin karatu cikin Riyadus Salihin na babban malamin musulunci Yahya ibn Sharaf An-Nawawi Abi Zakariya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya sanya mana albarka cikin wannan haɗuwan namu. Ya Allah, ka sanya mana albarka cikin lokutanmu. Ya Allah, ka sanya mana albarka cikin rayuwarmu. Ka gafarta mana zunubanmu, ya Allah. Ka tsare mana imaninmu. Ka ɗaga darajarmu duniya da lahira. Ya Allah, ka yi rahma ga mamatanmu. Ka gafarta wa iyayenmu. Ka sanya mu zama masu ta'a da biyayya a gare su. Ya Allah, ka gafarta mana gazawanmu da kasawanmu akan haƙƙinsu. Ya Allah, ka ba mu aminci a ƙasanmu. Ka sanya Najeriya ta zama ƙasa mai aminci da amana. Ka ɗauke mana tsoro da tsada da ƙunci da matsatsi. Ya Rabbal Alamin. Yanda muke haɗuwa a waɗannan majalisan muna karatu, ya Allah, ka haɗa fuskokinmu cikin Aljannatul Firdaus, ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Allahumma amin ya Rabbal Alamin. To, kafin mu fara karatu, da kwai bayani ko kuma in ce bushara wanda zan yi mana. Kafin fara karatu, akwai bushara wanda zan yi mana. Kamar yadda muka sani, ana so kullum mutum musulmi ya zamo mai yin bushara ko? Dan abu na alkhairi ko na nasara ya samu, to sai a yi bushara. A yi bushara domin a yi farin ciki, a yi addu'a. A roƙi Allah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillahi awwalan wa akhira, alhamdulillahi zahiran wa batina, alhamdulillahi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Jiya bayan tashin mu karatu, cikin ƙaddarawan Allah da hukuncinsa, akwai kira da na samu daga ɗaya daga cikin mu'allimat waɗanda suke halartar wannan majalisin. Allah ya fi mu sanin wace ce ita. Bayan da ta kira ni ta ce tana tare da mai gidanta suna jin karatu, kuma ya yi tambaya akan wannan guri da ake so a mallaka, nawa ne ya rage ko makamancin haka. To bayan da na yi mata bayani, ta gaya masa, da cikin ikon Allah a jiya sun sa naira miliyan 5 a asusun makaranta. Yanzu haka wannan kuɗin yana cikin asusun markas. To lallai ko shakka babu wannan aiki ne babba. Amin ya rab, amin ya rab. Ko shakka babu, ko shakka babu, ko shakka babu wannan aiki ne babba. Muna roƙon Allah da sunayensa tsarkaka, waɗanda idan an roƙe shi da su yana amsawa. Muna roƙon Allah ya karɓi wannan babban jihadi daga gare su. Allah ya karɓi wannan aiki daga gare su. Ya Allah, ka karɓa daga gare su. Ya Allah, ka karɓa daga gare su. Ya Rab, ka ruɓanya musu, ka ninninka musu, ka haramta wa wuta fuskokinsu, ka haskaka gidajensu da zuri'ansu. Ya Allah, ka sanya ma wannan guri albarka, ka sanya wa 'yan cikin shi albarka. Ya Allah, ka sanya wa 'yan cikin wannan guri albarka. Ya Allah, ka shigar da mu aljannanka ba tare da rigayayyar azaba ba. Ya Allah, ka shigar da mu aljannanka da rahamanka. Ya Allah, kai mana hisabi, hisabi mai sauƙi. Ya Allah, kai mana hisabi, hisabi mai sauƙi. Duk waɗanda suke sanya gudunmuwansu a wannan guri, da wayanda suka sa a baya, suka ƙara sawa, suna kan sawa, da wayanda za su sa nan gaba, ya Allah, ka saka musu da alkhairi, ka karɓa daga gare su. Ya Allah, kai suka ba, kuma falalanka mai yalwa ce, mai faɗi. Ka yi alkawarin duk wanda ya ba da za ka bashi. Ya Allah, ka ninninka musu, ka ruɓanya musu. Ya Allah, ka sanya abubuwan da muke a wannan gurin ya zamo ya dace da yardanka da zaɓinka. Ya Allah, ka sanya abubuwan da muke a wannan gurin ya zamo ya dace da yardanka da zaɓinka. Kuma insha Allahu azza wa jal, da yardan Allah, da yardan Allah, Lokaci ya yi kusa da za mu sanar da cewa insha Allah mun kammala wannan abu da muka tunkara da yardan Allah. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a. Babu wani abu mafi daraja da tsada a wurin Allah irin addu'a. Mu ci gaba da addu'a, domin duk wanda baya roƙon Allah, Allah zai yi fushi da shi. Mu ci gaba da addu'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ba da dan addu'o'inku ba, da ko damuwa da ku Allah bai zai yi ba. Addu'a ibada ce mai girma. Mu dage da addu'a, mu koma zuwa ga Allah, mu ƙara komawa zuwa ga Allah, mu ƙara komawa zuwa ga Allah, mu ƙara ƙanƙame Ƙur'ani, mu riƙe addu'a, mu riƙe zikiri, mu riƙe tasbihi, mu yawaita ambatan Allah. Ya zama muna da wasu ayyuka tsakaninmu da Allah da muke yi cikin dare, azumi, mu zama masu sada zumunci, mu zama masu yafiya, mu zama masu haƙuri. Cikin abin da Allah ya bamu, mu ba addinin Allah. Cikin abin da Allah ya bamu, mu ɗauka mu ba addinin Allah. Mu bada sai mu ma Allah ya bamu. Kada mu riƙe, shi ma sai Allah ya riƙe mana. Mu bada kaɗan daga abin da Allah ya bamu, sai Allah ya bamu da yawa daga taskan arzikin shi. Kada mu riƙe kaɗan daga cikin abin da Allah ya bamu, sai ya zamo Allah ya riƙe mai yawa wanda zai bamu. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ayyukanmu, ya gafarta mana zunubanmu. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah ka lulluɓe mu da rahamanka. Ya Allah ka sanya mu wannan guri albarka. Ya Allah ka sa ya zamo sadaka jariya karɓaɓɓiya daga gare mu ya rabbal alamin. Za mu fara karatu. Muna cikin Suratul Baqara. Za mu tashi daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Nan za mu tashi, bari ɗaura mana daidai ayan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana mai zargin Banu Isra'il da kuma duk waɗanda suke kama da Banu Isra'il akan waɗannan siffofi, da wanda suka yi aiki irin aikin Banu Isra'il. Allah ce, a ta'muruna nasa bilbir, shin yanzu Za ku rinka umurtan mutane bilbirri, da aikin alkhairi, aikin nagarta, wa tansawna anfusakum, ko kuma ku mance da kawunanku, ku mance da kawunanku, ku bar kawunanku, wa antum tatluna alkitab, alhalin ku ɗin nan kuna karanta littafi. Afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ku gane ba? Mu kalli wannan ayan, barakallahu fikum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ata'muruna an-nasa bil bir, shin yanzu za ku rinka umurtan mutane bilbirri, da su aikata alkhairi, su aikata ayyuka na ƙwarai, su aikata ayyuka na nagarta? Lafazin albir lafazi ne wanda ya tattaro duk wani alkhairi, duk wani aiki na nagarta, duk wani aiki na ƙwarai, sunan shi albir. Yanzu za ku rinka umurtan mutane da su aikata aiki na ƙwarai, su aikata aiki na nagarta, wa tansawna anfusakum, amma kuma ku mance da kawunanku, ku ƙyale kawunanku. Malam ya ce, atamuru nasa bil bir ay bil imani wal khair, shin yanzu za ku rinka umurtan mutane da su yi imani da kuma alkhairi, kuna umurtan su, kuna musu wa'azi, wa tansawna anfusakum, amma ku mance da kawunanku, ay tatrukunaha an amriha bidhalik, ku ƙyale kawunanku daga umurtan su da haka. Wal hal, alhalin wa antum tatluna alkitab, kuna karanta littafi. Wannan ayan aya ce ta zargi ga malamai. Wannan ayan aya ce ta zargi ga masu ilimi, ga malamai. Tana zargin su. Yanzu za ku rinka umurtan mutane da kyakkyawa, a yi sallah, a yi azumi, a karanta Ƙur'ani, a daina kaza, a daina kaza, a yi kaza. Wa tansawna anfusakum, amma ku mance da kawunan ku, ƙyale kawunan ku, ba ku aikata wannan abun, ku ba ku bar wannan abun ba. Wa antum tatluna alkitab, alhalin kuna karanta littafi. A cikin nan da kwai zargi ko? Kuna karanta littafi, kun san littafi, kun san me ke ciki, amma kuma tare da haka ba ku aiki da abin da ke cikinsa. Afala ta'qilun, ashe ba za ku yi hankali ba, za ku hankalta ba, ba za ku gane ba. Wa asma al-aqlu aqlan, ko kuma wa summiya al-aqlu aqlan a wani nuskhan. An kira hankali da suna hankali ne li'annahu ya'qilu bihi ma yanfa'uhu min alkhair, domin mutum yana riƙe abin da zai amfane shi na alkhairi da shi. Sai sake ce ma hankali hankali, saboda da hankali ne mutum yake riƙe, yake gane abin da zai amfane shi na alkhairi. Wa yan'aqilu bihi amma yadurru, kuma mutum ya hankalta ta hanyar nisantan abin da zai cutar da shi. Wa dhalika anna al-aqla yahussu sahibahu an yakuna awwalu fa'ilin lima ya'muru bihi. Saboda hankali, anna al-aqla yahussu sahibahu, yana kwadaitar da mai shi, an yakuna awwalu fa'ilin lima ya'muru bihi, ya zamo shine farkon mai aikata abin da yake ba da umarni da shi. Hankali na hukuntar da wannan.
Hankali na hukuntar da mutum ya zamo farkon mai aiwatar da abin da yake bada umarni da shi. Shi sa ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sanda aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, ya wuce wasu mutane. A tare da su akwai wani almakashi ko wani wuƙa wanda ake yanka harasansu da labbansu da shi. Ana yanka, ana dadira, ana yanka, suna ihu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, ya Jibril, su waye waɗannan? Sai ka ce ai waɗannan su ne waɗanda suke umurtan mutane da alkhairi cikin al'ummanka, amma su kuma suke mantawa da kawunansu. Suke umurtan mutane da alkhairi, amma su suke barin kawunansu. Shi yasa ya zo a asar wanda yake nuni akan zargin kada mutum ya zama fitila, ko fitila wacce take ƙona kanta tana haska ma wasu. Kada mutum ya zama fitila wacce take ƙona kanta tana haska wa wasu. Mutum ya yi ƙoƙari, ba za a ce mutum ya zamo 100% ba, domin ɗan adam ne, babu wani kammalalle, ko alkamalu lillah. Ɗan adam yana da tawaya na ƙasashe, yana da kasawa, yana da inda ya kuskure. Kowane mutum a duniya yana da inda ya kuskure, duk yana ke ganin nagartan shi. To abin zargi shine mutum ya zamo bai da rabo cikin wa'azinsa. Shi mai wa'azi ne, kullum malami ne, ya ɗau speaker ya yi wa'azi, ya fassara aya, amma shi bai da rabo cikin wa'azi, wasu yake ma wa'azi, bai ma kanshi. Duk wanda ya zamo haka, malamai suka ce hakan yana daga cikin abin da ke jawo mutum ya yi mummunan ƙarshe. Da kwai dalilai da suke jawo wa mutum mummunan ƙarshe. Za a ce wani ya yi mummunan ƙarshe. To da kwai dalilai. Daga cikin dalilan da malamai suke lissafawa, da kwai mutum ya zamo yana umurtan mutane da kyakkyawa shi bai yi, yana hana mutane mummuna shi kuma yana aikatawa. Wani yana jawo ƙarshe mutum ya yi mummuna, ya yi mummuna mara kyau. Allah ya kunyata shi, Allah ya tona masa asiri a ƙarshen rayuwarsa. Ƙissoshi na da yawa akan irin wannan. Ba zai yi mutum ya zama 100% ba kamar yadda muka faɗi. To amma dai ka zamo ka yi iyayenka gurin kasancewa farkon mai aiwatar da abin da kake bada umarni. Ka yi ƙoƙari ka zamo farkon mai hannuwa daga abin da kake hana mutane aikatawa. Ya zamanto cewa wa'azinki, wa'azina, wa'azinmu, wa'azin kowa daga cikin ya zamo mu ne farkon masu amfana da shi. Shi sa kullum nake gaya mana wani magana, in ce asalin wannan karatun namu ne, mu kanmu muke mawa. Wannan karatun namu ne, kanmu muke yi mawa, kanmu muke mawa, namu ne. Kafin mu sauke shi ga mutum ɗaya na waje ko a fitar da shi, to mu ya kamata a ce mun fara kamanta karatun, mun fara aiki da karatun. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Duk wani mai wa'azi, duk wani mai karantarwa, da kuma wasu ayoyi guda uku da suke bashi tsoro. Ya kamata duk sanda zaka wuce waɗannan ayoyin ka ji tsoro. Duk sanda zan wuce waɗannan ayoyin in ji tsoro, da kuma wasu ayoyi ne guda uku. Duk sanda zaka karanta su, to ya kamata ka ji tsoro.
Aya ta farko ita ce wannan. Allah ya zargi ma'abota littafi, Allah ya zargi masu ilimi, Allah ya zargi malaman da suke ba da umarni da kyakkyawa amma su kuma me suke rabuwa da kawunansu. Allah ya zarge su. Allah ce yanzu kuna umurtan mutane da kyakkyawa, ku bar kawunanku alhalin kuna karanta littafi. Ai wannan zargi ne, kuna karanta kun sani, ba wai ba ku sani ba, da iliminku. Afala taqilun, ba za ku hankalta ba, za ku gane ba. Aya ta biyu, kamar na gaya mana ayoyin sa daga su ne ayoyin da suke ba duk wani malami tsoro, duk wani mai karantarwa. Inda kaga baka ji tsoron waɗannan ayoyin, wallahi ka bincike imaninka. Don da akwai magabatan da suka ce ayoyin sun kusa su hana su karantarwa, amma bayan da za a yi mutum ya bar karantarwa, amma sun kusa duk sanda ta da su sai ji tsoro. Aya ta biyu Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, Allah ce ya waɗanda kuka yi imani. Allah ya yi kira ga muminai. Allah ce lima taquluna ma la taf'alun, wai dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Me yasa? Me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikata? Lima taqulun, me yasa kuke faɗin ma la taf'alun, abin da ba ku aikata? Kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la ta'lamun. Ki da fushi ya girmama a wurin Allah. Ashe yau kuna faɗin abin da ba ku aikatawa. Wannan daga cikin abin da ke jawo bawa fushi da kiyayya daga wurin Allah. Allah ya ƙi mutum, mutum ya zama yana faɗin abin da bai aikata. Zai ce a daina shan giya amma yana shan giya. Zai ce a daina zina amma shi kuma in ya samu daman zinan zai yi. Allah ka tsare. Zai ce a daina kallon tsiraici, a daina kallon haramun amma shi kuma yana kallo. Zai ce a daina cin riba amma shi yana cin riba. Zai ce a daina ƙarya amma shi kuma yana ƙarya. Ƙarya babban laifi. Duk abin da za ka yi ka faɗi gaskiya. Ba wani abu da mutum zai iya ma ko ya hana ka. Ka nemi yardan Allah, ita ce ƙololuwa. Zai ce a bari shi kuma yi. Zai ce a yi shi kuma me? Ya ƙi. A yi sallah shi kuma ya ƙi sallah. A yi azumi shi kuma bai azumi. A ba da sadaka shi kuma bai ba da. A yi gaskiya shi kuma bai yin gaskiya. A yi ma iyaye biyayya shi kuma bai ma iyaye biyayya. To kada mutum ya zamo haka. Kada mutum ya zamo haka. Sai aya ta uku, Annabi Shu'aib yana gaya wa mutanensa, ya ce da su, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Yace ni bana nufi, bana son in saba muku zuwa ga ko daga abin da yake hana ku. Bana so in hana ku abu ni kuma in saba muku. Duk abin da na hana ku, to ni ma ina iyakacin ƙoƙari gurin hannuwa akai. Ina iyakacin ƙoƙari wurin hannuwa akai. In nace kar ku yi, to ni ma Allah da bana yi. In nace ku yi, ni ma Allah da yin ƙoƙari in yi. Amma kada mutum ya zama lagwanin fitila, yana ƙona kanshi amma yana haskan wasu. Shine malami kullum wa'azi, ita ce malama kullum wa'azi, jawo aya, fassara hadisi, amma kuma aikinta aikin shi bai da kyau. Ya tabbata a hadisi, saurara mu ji wannan hadisin daga Usama dan Zaid. Yace ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a zo da wani mutum ranar gobe kiyama. Dan Allah mu ji wannan hadisin da kyau. Annabi ce za a zo da wani mutum ranar gobe kiyama. Hanjin cikinsa da kayan cikinsa, Haka za su fashe su tawarwatse a wuta. Subhanallah, yana cikin jahannam, yana cikin wuta, hanjin cikin shi ya watse, ya fashe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka zai dinga mirginawa yana zagayawa kamar yadda jaki yake zagayawa da dutsen niƙa. Subhanallah. Annabi ya ce ‘yan wuta haka za su zo su kewaye shi, ana azaban da yake ciki, irin azaban da ake masa na daban ne, har ‘yan wuta za su ga sauƙin azaban su, so su ga wai wane ne wannan, me yayi ne, me ta yi ne, har so su kewaye shi. Suna zuwa sai su ga ai mai musu wa'azi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa, mu tsaya mu yi tunani, tsaya mu yi tunani. Sai su ga mai musu wa'azi. Shi sa magabatanmu suna addu'a suna cewa ya Allah, kada ka sa in zamo gada wanda za a taka ta kaina a tafi aljanna, ni kuma daga ƙarshe a jefa ni wuta. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Shi sa mu yi iya iyawanmu, iya ƙoƙarinmu, mu kai makura wurin ganin cewa karatuttukan da muke yi muna aiki da su. Gurgudu, mutum ba zai iya 100% ba. Duk wanda ce zai 100% ya yaudara kanshi, ba zai yi ba. Amma ka kamanta, a ga cewa kaso mafi yawa 9 cikin 10, wanda kuma shedan ya jaka, shedan ya jaki, to kin yadda laifi ne. Kullum muna magana kan wannan ko, shi yadda da laifi shi kanshi wani abu ne. Ka yadda laifi ne kuma ka ci maran Allah da zaka gyara, zaka daina, kuma kai ta neman Allah gafara har Allah ya taimake ka. Amma hatsari ne babba mutum ya gane gaskiya kuma ya faɗa da gaskiya. Eh, hatsari ne babba mutum ya gane gaskiya ya faɗa da ita, mutum ya gane gaskiya ya jefi wanda ya zo da gaskiya, shi kawai kaza kawai kaza. Wannan hatsari ne, yana daga cikin abin da ke jawo mutum ya halaka. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marratin wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Haka kada mutum ya faɗa da gaskiya, alal aƙalli ka yadda laifi ne, wallahi laifi ne, in Allah yadda zan daina, dan Allah ku taya ni addu'a, ka yi kuka kan abin, ka roki Allah har zuwa sanda Allah zai baka waraka kan abin. Amma kaka ce za ka yi faɗa da gaskiya. Sannan ka yi ƙoƙari karatuttukan da kake yi ka fara sauke su a kanka, in fara sauke su a kaina, in ji cewa ayan da ni take magana kai tsaye, ko kada in ɗau in jefa ayan kan wasu, kada in fassara ayan kan wasu. Da ko wannan ana katuwa sai ka su wane kenan, su wacce kenan, dama suna nan. Ba a in fara a kaina, in fara da kaina. Nabi shi haka hanjin cin shi zai tawarwatsi, haka ya dinga zagayawa a wuta kamar yadda jaki yake zagayawa da dutsen niƙa. Haka ‘yan wuta za su zo su kewaye shi, sa zai su ga an yi musu wa'azi, sai su ce wane, wai ashe ba kai ba ne ke umurtan mu da kaza da kaza da kaza abu mai kyau, kuma kake hana mu da kaza da kaza abu mara kyau, ba kai ba ne? Sai shi shine. Amma ina matsalan take? Na kasance ina umurtan ku ni ba na yi, na kasance ina hana ku ni kuma ina yi. Shi wannan abun ba ƙaramin hatsari ba ne shi. Ba wai an ce dole ba za ka ba da umarni da wani abu sai abin da ka san kana yi, ba za ka yi hani daga wani abu ba sai abin da ka san ba ka yi. A magana mafi rinjaye ba haka ba ne.
Domin da kuma malaman da suka faɗi wannan, sa ganin cewa ba za ka ba da umarni da abu mai kyau ba sai in ka san kana yi, ba za ka yi hani da abu mummuna ba ko da mummuna ne sai in ka san ba ka yi. Amma magana mafi rinjaye ba haka ba ne. Ita wannan ayan tana magana ne a dunkule, a kacokan. Kada ya zamo halinka da ɗabi'anka shine kana cewa a yi alkhairi kai ba kai, wannan shine halinka. A ce zaka ba da umarni kan abu biyar na alkhairi, amma kai baka yin huɗu, baka yin duka daga cikinsu. Wannan halin shi ne, wannan tabbas ya cancanci zargi. Ko kuma inda ya zamo kana yin hani da mummuna, halinka kai kuma kana aikata mummunan, ɓoyenka ba ta da kyau. A fili zaka ce ka ai, a ɓoye kai kuma sai ka aikata. To lallai ana ji ma mutum tsoro, kada mutum ya zamo haka, kada mutum ya zamo haka. Yi ƙoƙari ka ga cewa karatuttukan da kake yi to a kanka suke fara aiki. Abubuwan da kake cewa a yi kana yi, abubuwan da kake cewa a bari gwargwado kana barin su. Allah ce wa zalika anna al-aqla yahuthu sahibahu, saboda lallai hankali yana kwadaitar da mai shi, yana zabarar da shi, an yakuna awwalu fa'ilin lima ya'muru bihi, ya zama farkon mai aikata abin da yake ba da umarni, wa awwalu tarikin lima yanha an, ya zama farkon wanda yake barin abin da yake hani daga gare shi. Faman amara ghayrahu bil khayri wa lam yaf'alhu, duk wanda ya umurci waninsa da alkhairi amma shi bai aikata ba, aw nahahu 'ani shar, ko ya hana shi aikata sharri, falam yatruku, shi kuma bai bar sharrin ba, dalla ala adami aqlihi wa jahlihi, wannan ya nuni akan rashin hankalinsa da kuma jahilcinsa. Khususan idza kana aliman bidhalika, musamman idan ya san hakan. Qad qamat alaihi alhujja, hujja ta tsaya a kansa. Wa hadhihi alayatu, malamai ce wannan ayan, wa in kanat nazalat fi sababi bi bani Isra'il, duk da ta sauka so da dalilin banu Isra'il, amma fahiya ammatun li kulli ahad, wannan ayan ta game kowa, li qawlihi ta'ala, saboda faɗin Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, ya waɗanda kuka yi imani, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikata? Kabura maqatan inda Allah, fushi ya girmama a wurin Allah, ki ya girmama a wurin Allah, an taqulu ma la taf'alun, ku rinka faɗin abin da ba ku aikatawa, ku rinka faɗin abin da ba ku aikatawa. Walaysa fil ayati anna al-insana idha lam yaqum bima amara bihi annahu yatruku al-amra bil ma'ruf. Malam ya ce a cikin wannan ayan babu nuni akan lallai mutum idan bai tsayu da abin da yake ba da umarni da shi ba, to ba zai walaysa fil ayati anna al-insan, baya nuni a cikin wannan ayar lallai mutum idza lam yaqum bima amara bihi, idan bai tsayu da abin da yake ba da umarni da shi ba, annahu yatruku al-amra bil ma'ruf, zai bar umarni da kyakkyawa. Ba haka ba ne. Ba ce mutum saboda shi bai tsayu da abin da zai ba da umarni da shi ba, da haka shi yanzu sai ya daina wa'azi, ba haka ba ne. Wan nahyu 'anil munkar, ya bar hani daga mummuna, ba haka ba ne. Li'annaha dallat 'ala at-tawbikh bin nisbati ila al-wajibain, domin ayan ta yi nuni akan zargi ta ɓangare na wajiban guda biyu. Da kwai wajibi guda biyu akan mutum. Wajibi na farko, ya isar da addinin Allah, ya yi kira zuwa ga alkhairi, ya yi hani zuwa ga mummuna. Wajibi na biyu, ya yi aiki da abin da yake ba da umarni, ya hannu da abin da yake hanawa. To ayan ta yi zargi akan duka wani abubuwan guda biyu. Wa illa fa min al-ma'lum anna al-insana anna 'ala al-insani wajibain. Mana ce in ba haka ba, ai yana daga cikin abu sananne da akwai wajibai biyu akan mutum. Akwai wajibai biyu akan mutum. Amru ghairihi wa nahyihi. Na farko shine mutum ya umarci waninsa da alkhairi, ya hana shi daga sharri. Wani shi na farko, wajibi na farko. Ki zama mai yada alkhairi, ki zama mai kiran wasu zuwa ga alkhairi, ki zama mai hana wasu aikata mummuna. Wannan shi abu na farko. Amru ghairi, ya umarci waninsa, wa nahyihi, ya kuma hana shi. Wa amru nafsihi wa nahyiha. Na biyu, ya umarci kansa kuma ya hana kansa, ya umarci kansa da alkhairi, ya hana ta sharri. Fatarku ahadihima ko ahadahuma la yakunu rukhsatan fi tarki al-akhar. Dan mutum ya bar ɗaya, to ba zai zama kuma sauƙi na ya bar ɗayan ba. Fa innal kamala, domin lallai kammala, an yaquma al-insanu bil wajibain, mutum ya tsayu da duka biyun. Wan naqsul kamil, naqasa cikakkiya, an yatrukahuma, mutum ya bar duka. Bai umarni da kyakkyawa, bai hani da mummuna, kuma shi ma bai aikata kyakkyawan, bai aikata, bai barin mummuna. Wa amma qiyamuhu bi ahadihima, amma tsayuwan shi da ɗayan su, dun al-akhar, banda ɗayan, falaysa fi rutbati al-awwal, to wannan baya kan daraja da mataki na farko. Wa huwa duna al-akhir, amma kuma bai kai na ƙarshe ba. Da haka kammalallen mutum ko al-kamal shine mutum ya tsaye da duka abu biyun. Mai abu biyun? Barakallahu fikum, a gaya mana abu biyun. Da kwai wajibi biyu kan mutum. Me na farko? Na farko.
Umarni da kyakkyawa.
Tamam, tamam. Na farko ya umarci waninsa da kyakkyawa ko ya hana shi mummuna. Wannan shine wajibi na farko. Duk inda kike, duk inda kake, to ana so ka ɗau wannan nauyin. Ka zama mai umarni da kyakkyawa, ka zama mai hani da mummuna a bisa gwargwadon abin da Allah ya sanar da kai. Duk inda kake, ba za ka rasa wani laifi ba da za ka ga ana yi, ba za ka rasa wani abu ba, ba za ka rasa wani. Ka zama mai umarni da kyakkyawa, mai hani da mummuna. Wannan shine farko, wannan shine wajibi na farko. Me wajibi na biyu? Wajibi na biyu. Na'am. Ahsanti shekha, ka umurci kanka, ka karankin kanka. Wannan kyakkyawan da ka ce a yi, to kai ma ka yi, ka tabbaka shi kanka. Wannan munan da ka ce a bari, kai ma ka hannu. To kun ga wajibi biyu kenan. Ka umarci wani ka da kyakkyawa, ka hana shi mummuna. Ka umarci kanka da kyakkyawa, ka hana ta mummuna. To idan mutum ya zama haka, to yana da kammala cikakkiya. Idan mutum ya bar duka biyu, ko bai umarni da kyakkyawa, bai hani da mummuna ga waninsa, kuma shi ma bai umurtan kansa da kyakkyawa, bai hana kansa mummuna, to wannan ita ce cikakkiyar tawaya. Mutum ya yi asara. To sai halin da yake a tsakiya, shi bai shiga halin farko ba, shi bai shiga hali na biyu ba, shine mutum ya zamo yana da ɗaya bai da ɗaya. Yana umarni da kyakkyawa, yana hani da mummuna, amma shi bai yi. Ko shi yana yin abu mai kyau ga kansa, yana hani da abu mara kyau ga kansa, amma kuma bai umartan waninsa. Wa aidan malam ya ce kuma fa innan nufusa majbulatun ala adami linqiyad liman yukhalifu qawluhu fi'la. Lallai rayuka da zukata an ɗabi'antar da su a ɗabi'a, a halittar da Allah ya musu, akan rashin jayuwa da miƙa wuya ga duk wanda maganan shi yake saba ma aikinsa. Ko ba ka ba ne? Duk wanda maganan shi ke saba ma aikinsa, to ɗabi'a na hukuntar da ba zai samu karɓuwa ba. Al'umma za su ƙi shi. Sannan ka gane wane ga halin shi, To wa'azin shi ba zai yi tasiri ba, maganar shi ba za ta zama karɓaɓɓiya ba. Domin za ka to kai ga yanda kake, kai kuma ka ce mana kaza, kai ba kai ba, ka ce mu bari, kai baka bari ba. Shi ne fa innan nufusa majbula, rayuka an ɗabi'antar da su ala adami linqiyad, akan rashin jayuwa da miƙa wuya, liman yukhalifu qawluhu fi'la, ga wanda maganar shi ke sa'a ma aikin shi. Faqtida'uhum bil af'ali ablaghu min iqtida'ihim bil aqwali al mujarrada. Yin koyin su da aikin mutum shine yafi kaiwa matuƙa sama da yin koyin su da tsuran maganar mutum. Yanzu ko a gurin tarbiyya haka ne, tsakanin uwa da ‘'ya'yanta, yaran na kallon ya mahaifiyarsu take, ko me take aikatawa, me kuma take faɗa musu. Duk abin da mahaifiya take gaya ma ‘'ya'yanta na alkhairi wanda ita ba ta yi, to wannan abin da wuya zama mai tasiri a zuciyar ‘'ya'yan. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba? Duk abin da mahaifiya ko iyaye, mu ce gaba ɗaya, suke umurtan ‘'ya'yansu da shi ko suke hana su, wanda su kuma suke akasin wannan abin a aikace, da wahala ya zama mai tasiri a wurin yaron. Misali, yanzu akan samu iyaye masu zagi, akan samu ko ba a samu? Baba mai kunduma ashar, zagi na gaske, sai kuma ke ce ma yaran ku daina zagi, zagi haramun. Wannan magana shi za ta yi tasiri a wurin su? Ko da ba su yi ba na ganin idon shi ne, amma za su yi tsakaninsu, wa zai zagi ƙanin shi, kuma yana da babban abin koyi baban shi yake, ko da ya gaya masa ma bai zai saurare shi ba, zai ma gane karatun ba, tun daga abin da ya gani aikace. Dan masu tarbiyya suna cewa koyi ta hanyar aiki ko ya fi saurin, an fi saurin ɗaukan shi sama da koyi ta hanyar magana. Aka ta faɗin magana, amma in dai aikin ka saɓanin haka ne, to sai ga abin bai zai tasiri. Misalai wannan na da yawa a gidaje, tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Mahaifiyar da za ta yi 'ya'yanta nasiha kan sallah, amma ita kuma ba ta sallah ko tana jinkirta sallah. Ta ce su daina ƙarya, ko ni za ka yi ma ƙarya? Zan kakkarya ka, baka san ƙarya haramun ba ne, Allah na fushi da mai ƙarya. Amma su kuma sun ji ta tana ƙarya misali, ko sun ji shi yana ƙarya. To mu bar ɓangaren iyaye, mu da ɓangaren malamai, domin ai dukan gaba ɗaya ne, ba wanda ya sha ko. Malami a islamiyya kuma kan haka za a iya bashi muhadara, a ce topic na muhadaran, maudu'in muhadaran shine kan ƙarya, a zo ta jawo ayoyi da hadisai, amma shi kuma sai ya ƙarya, ko bai zai tasiri ba. To haka misalai irin waɗannan duka mai ta'auna su, mai ta'auna su, mai ta'auna su. Wannan kenan. Sai mu tashi aya ta gaba: wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Allah ka datar da. Na'am, za mu duba Riyadus Salihin. Barakallahu fikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi ibadunmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya tsare mana imaninmu. Ya Allah, ka sanya mana albarka cikin lokutanmu da rayuwarmu, ka sanya mu zama masu albarka duk inda muka kasance. Ya Allah, ka sanya mana albarka cikin iliminmu, cikin ƙasanmu, cikin majalisinmu, Cikin markaz mu, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka tsare mana imaninmu, ka azurta mu da yi domin ka, ka sa kada waninka ya zamo yana da rabo cikin aikinmu. Ya rabbal alamin, sa aikinmu ya zamo tsantsa a gare ka. Ya rabbal alamin. Kamar yadda muka yi bayani a farkon darasi na karatun tafsiri, akwai gudunmawa da aka ba wannan majalisi na kuɗi wanda ya kai adadi na miliyan 5 daga ɗaya daga cikin 'yan majalisi. Allah ya fi mu sanin wace ce ita, kuma Allah ya fi mu sanin bukatunta da bukatun mai gidanta da ya wannan aikin, domin asali Allah suka ba. Ta muna roƙon Allah ya karɓi wannan aiki daga gare su. Ya Allah, karɓi wannan aiki daga gare su, ka sanya wa dukiyansu albarka, ka haɓaka ta, ka ruɓanya ta, ka tsare su da mu baki ɗaya daga wuta. Ya Allah, ka sanya su da mu baki ɗaya daga cikin bayinka rabautattu, ka ji kan mamatanmu, ka sa Aljannatul Firdaus ta zama makoma a gare su. Allah, ka sa Aljannatul Firdaus ta zama makoma a gare su. Ya Allah, ka karɓi wannan aiki. Kullum ɗan adam yana da tsananin buƙatuwa zuwa ga ya roƙi Allah ya karɓi aikin da ya yi. Wannan gaba ce mai muhimmanci da nake so in tunatar da mu a kanta. Ɗan adam yana da buƙatuwa mai ƙarfi kullum zuwa ga ya rinƙa roƙon Allah, Allah ya karɓi aikinsa. Domin an samu daga ɗaya daga cikin magabata yana cewa da ya san cewa da kwai wani aikin shi guda ɗaya wanda yake da tabbacin cewa Allah ya karɓa, yana da tabbaci, ya ce to da ya samu aminci. Haka mu dage, mu dage, mu dage wurin roƙon Allah. Allah ka amshi aikin, Allah ka amshi aikin, Allah ka amshi aikin. Ya Allah, aikin nan da muka yi, Allah ka amsa mana. Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Annabi Ibrahim shine Khalilullah. Allah maɗaukin sarki ya ce ya gina Ka'aba, mana ya tada asas da foundation na Ka'aba. Ga Annabi Ibrahim, Allah ne ba shi umarni kai tsaye. Annabi Ibrahim inda zai gina Ka'aba ne, ɗaki mafi girma mafi tsada a doron duniya. Da umarnin Allah. Amma Annabi Ibrahim sanda yake ginawa da shi da ɗan shi, me suke cewa? Suna cewa rabbana taqabbal minna, ya mahaliccin mu ka karɓa mana, ya mahaliccin mu ka karɓa daga gare mu. Ga Ka'aba da umarnin Allah suna cewa Allah ka karɓa daga gare mu. Kaman ga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail muna ganin sa idon sai cewa ya Allah ka karɓa mana, ya Allah ka karɓa mana. Annabi Ismail na ɗauko tubale yana miƙa wa mahaifinsa Annabi Ibrahim, suna cewa Allah ka karɓa mana, rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minna.
Ɗaya daga cikin magabata yana cewa, to wane ne wanda zai aminta daga bala'i bayan Annabi Ibrahim? Wane ne wanda zai aminta? Sai sa duk abin da mutum ya ya dage wurin roƙon Allah, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya datar da kai kai ɗin farko, kuma Allah ya karɓa abin da kai ɗin. In Allah ya karɓa, shi kenan, shi kenan, shi kenan. Aisha radiyallahu anha ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Sune wa'inda suke ba da abin da Allah ya ba su, su ɗiba daga ciki su ba da, zukatansu na cike da tsoro. Sai Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne wa'inda suka yi zina, suka sha giya, suka yi sata, suna tsoron kada ya zamo Allah ya ƙi karɓa daga gare su. Annabi su ce ma Aisha, ina, ba su ba ne wa'incan, su ne wa'inda suka yi sallah, suka yi azumi, suka ba da zakka, suna jin tsoro kada ya zamo Allah bai karɓa daga gare su ba. Shi yasa gaba Allah ce ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Haka mu dage wurin addu'a, mu dage wurin roƙon Allah. Allah ya tseratar da mu, Allah ya tsallakar da mu, Allah ya kuɓutar da mu, Allah ya sitirta mu duniya da lahira, Allah ya amintar da mu, Allah ya karɓa ayyukanmu, Allah ya karɓa ayyukanmu, Allah ya karɓa ayyukanmu, Allah ya sa ya zama sanadiyan tsiranmu, sanadiyan rahamanmu. Allah ya ma ayyukanmu albarka, Allah ya ma markazinmu albarka. Inda ranar lahira da za mu ga ladanmu a ƙarƙashin wannan gurin, ba ma lahira ba, tun a kabari za mu ga ladanmu wannan guri da muka fara samarwa. Ko wasu suka zo suka ɗaura, wasu suka ɗaura, wasu suka ɗaura, wasu suka ɗaura. Ba abin da za mu sai dai mu ce alhamdulillah kawai, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Haka muna addu'a, muna roƙon Allah ya karɓa daga gare mu, ya rabbal alamin. Allah ka karɓa daga gare mu, ka gafarta mana kurakuranmu. Waɗanda suka yi wannan aikin, Allah ka saka musu maficin sakayya, Allah ka saka musu maficin sakayya, Allah karɓa daga gare su ya rabbal alamin. To muna cikin babin da yake magana akan haƙuri. Za mu tashi daga hadisin Anas, hadisi mai lamba na 31. Malam ya ce wa an Anas ibn Malik radiyallahu an, daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda a gare shi, qala ya ce مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة تبكي عند قبر لها. النبي صلى الله عليه وسلم يا wuce wata mata tana yin kuka inda qabrin, a wurin wani kabari. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya wuce wata mata tana rusa kuka a wurin wani kabari. Faƙala, sai annabi ya ce, ittaqillaha wasbiri. Annabi ya ce ki ji tsoron Allah kuma ki yi haƙuri. Ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki haƙuri. Faƙalat, sai ta ce, ilaika anni, ilaika anni, ka matsa ka bani wuri, ka tashi ka bani wuri. Ta gaya wa annabi, amma bata san annabi ba ne. Fa innaka lam tusab Bi musibati, domin kai ba a same ka da irin musiba na ba, irin musiba na ba ta same ka ba. Walam ta'rifu, bata san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi ya wuce tana kabari tana kuka. Annabi ce ki yi tsoron Allah, ki yi haƙuri. Ta ce annabi ya tashi ba ta guri, ya wuce ba ta wuri, saboda irin abin da ya same ta bai same shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya wuce ya ƙyale ta. Kun wannan ne akan irin ɗabi'a da hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ya zai mu zamo masu zuciya mai sauƙi, zuciya mai taushi, zuciya mai yafiya, zuciyan da bata san riƙo ba, bata san hucewa ba. Ya zai mu zamo haka? Yanzu ka suranta a ce kai ne a irin wannan matsayin, wani ya ce ma tashi ka bani guri, yaya? Tashi ka bani wuri. Alal aƙalli ka kaddara kai malami ne a makaranta, an kawo wani sabon ɗalibi yana kaza, sai ka tashi ka bani guri, kai kaza kai kaza. Haka ka nuna mai ka san ni waye kuwa? Wannan shi abu farko, ka san ni waye? Haka ne ko ba haka ba ne? Kana jami'in tsaro, wani yi ma abu, shi ka san ni waye? To bari nuna ma ni wane. Kana ma'aikaci a ma'aikata? Ma'aikaci. Shi ka san ni waye? To dan Allah wani matsayi ne ya kai matsayin annabtaka? Da kwai? Ƙololuwan matsayi shine ka zamo annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce kin san ni wane ne ba, bari nuna miki ni wane ne. Ni zaki ce in tashi in baki guri? Ni zaki gaya mai irin wannan magana? La. Sai annabi ya wuce ya ƙyale ta. Faqila laha, sai aka ce da ita innahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Kashi annabi ne fa, annabi ne. Haba, wani abu ya kama ta kamar mutuwa, ta shiga wani irin yanayi, yanzu annabi ne ma haka. Fa'atat baban nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo kofan gidan annabi. Falam tajid indahu bawwabin, ba ta samu masu gadi ba a kofan annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sarki ba ne, ba irin sarakuna ba, a ƙofar shi babu masu gadi. Sai ta shiga. Faqalat, sai ta ce lam a'rifka, ban san ka ba ne, kai haƙuri, ban san kai ne annabi ba. Faqala, sai annabi bai ce mata komai ba, bai ce kaza ba, bai ce kaza, saboda asali annabi ba wai matsayin kanshi yake so a sani ba. Sai annabi ce mata innama sabru inda sadamati al-ula. Innama sabr, haƙuri kawai wanda ake saka wa mutum, wanda ake ba mutum lada a kai, shine wanda mutum yayi inda sadamati al-ula, yayin cin karo da fitinan na farko, yayin saukan musiban, yayin cin karo da musiban, sanda mutum ya ci karo da musiban, labarin ya zo masa, musiban ta dira farkon diranta, mutum ya yi haƙuri, to shine haƙurin da mutum zai samu lada akai. Amma ba haka ba, dole daga ƙarshe mutum zai zo ya yi haƙuri. In musiba ta samu mutum na rashi, mutuwa ko wani abu, dole yau da gobe zai zo ya yi haƙuri. To wannan haƙurin babu lada a kai. Wani haƙuri ne a shari'a shine haƙuri wanda za a ba mutum lada a kai? Shine wanda mutum ya yi yayin saukan musiba na farko, yayin haɗuwa da musiba na farko, yayin cin karo da musiba na farko. Amma haƙurin da sai daga baya mutum baya yanda zai yi, ya dawo ya yi haƙuri, To wannan babu lada a kai. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa ko ka yi haƙurin da za ka samu lada a kai, ko kuma daga ƙarshe dai dole ka zo ka yi haƙuri kuma babu lada. Dole ka zo ka yi haƙuri kuma babu lada. Shi ne in musiba ta samu mutum ya yi haƙuri, ya sani daga gurin Allah ne. Mutum zai iya yin hawaye, mutum zai iya yin kuka, amma kada wannan abin ya sa ya fita daga iyaka wanda ya kamata ya kasance a kai. Mutum ya koma yana ihu, yana birgima, yana ɗaura hannu a kai, yana niyaha, yana faɗin maganganu marasa kyau, yana cewa na mutu na lalace, katangata ta faɗi, agajina ya tafi, asirina zai tonu. To yana faɗin irin wannan. Tana faɗin irin wa'innan maganganun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata masu kukan mutuwa idan ba su tuba ba kafin mutuwansu, ranar lahira za su tashi a jikinsu akwai ƙazuwa. Za a sanya musu wata doguwar riga, za a sanya musu sirbal min qatiran, za a sanya musu wata riga wacce aka yi ta daga kwalta ko makamancin haka, ta ɗau zafi a wuta. Wa dir'un min jarab, ga wata doguwar riga za ta rufe jikinsu, a jikin da ko wasu irin ƙuraje da wasu irin ƙazuwa da sauran, suna cin azaba da bala'i. Annabi sallallahu alaihi ya ce ba ta tare da mu wacce take marun kumatunta yayin mutuwa, take yaga wuyan riganta, take yekuwa irin yekuwan jahiliya. Haka in musiba ya zo mutum sai ya haƙuri. Mu ɗinnan na Allah ne, daga Allah muke, kuma Allah yana dama ya karɓe mu sanda yake so. ‘Ya'yan da Allah ya ba mu kayan shi, in ya karɓa sanda zai ba mu bai nemi shawarar mu ba, sanda zai karɓa haka kawai sai dai mu yi haƙuri. Nauyi da wannan, amma mutum ya yi haƙuri, mutum ya faɗi alkhairi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li ko wa akhlif li khairan minha. Annabi ya ce innama sabru inda sadmati ula. Wannan gaban ya kamata kowa daga cikin mu ta halarto da shi a kwakwalwanta. Duk sanda wani abu ya same ki, to ki sani cewa haƙurin da Allah zai baki lada akai, Allah zai bani lada akai, Allah zai ba mu lada akai, shine wanda muka yayin haɗuwa da musiban na farko, yayin cin karo da musiban na farko, yayin saukan musiban na farko, mutum ya shanye, ya jure, ya yi haƙuri, ya nemi lada wurin Allah, to anan ne zai samu lada. Amma wanda mutum sai da ya gama kuwa, ya gama birgima, ya gama maganganu, to wannan babu lada a kai. Domin dole fa daga baya mutum zai zo ya yi haƙuri, dole ne, ba yanda za ka yi. Allah ya ɗauke, ba yanda ka dawo da shi, to dole za ka dawo kai haƙuri. To wani haƙuri ne za ka samu lada a kai? Shin wanda dole ta saka kai, ko wanda tun daga cin karan da musiban na farko ka sani cewa daga Allah ne, ka nemi lada wurin Allah, wanne ne? Sai mu riƙe innama sabru inda as-sadamati al-ula. Haƙuri da ake sakawa bawa akai, haƙuri da ake sakawa bawa akai shine haƙurin da mutum yayi yayin saukan musiba na farko, yayin cin karo da karawa da musiba na farko. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Amma haƙurin da mutum yayi na dole babu lada akai. Wa fi riwayatin li Muslim, yazo a riwayar Muslim, tabki ala sabiyyin laha, tana kuka akan wani yaronta, mana yaronta da ya rasu, ta je kabari tana kuka. Annabi ya zo ya ce ta yi haƙuri, ta ji tsoron Allah, ta ce wa annabi ya tashi ya bata wuri, mai irin musiban da ya same ta bai same shi ba. Annabi ya wuce ya ƙyale ta, sai aka gaya mata ai annabi ne. Hankalinta ya tashi, ta biyo bayan annabi, ta zo gidan shi, ta ga ba masu gadi, ta shigo, Ta ce, ya manzo Allah, kai haƙuri, ban san kai ba ne. Sai Annabi ya ce, ai haƙurin da ake samun lada a kai shine haƙurin da mutum ya yi yayin cin karo da masifa na farko, yayin da abin ke da zafi, ke da ƙuna, ke da taɓa rai, amma mutum ya yi haƙuri ya nemi ladan shi wurin Allah. To za mu dakata a nan insha Allah. Abin da muka karanta dai daga Allah ne, Allah ka ba mu lada a kansa. Wanda muka yi kuskure daga gare ni, daga shaiɗan, Allah ka yafe mana. Ya Rabbal Alamin. Allah ka sanya mana albarka cikin lokutanmu da rayuwarmu. Ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ka sanya idanunmu da nasara da sanda za mu sanar da gama mallakan wannan guri. Allah ka nuna mana ranar da za mu zo mu fitar da sanarwa, to yanzu wannan guri ya zamo na makarantarmu. In Allah da wannan lokaci yana nan kusa, amma yaushe ne Allah ya fi mu sani. Da abin da Allah ya yi da kwai hikima a ciki. Insha Allahu azza wa jalla, lokaci na nan gab da yardan Allah. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da roƙon Allah. Waɗannan bayin Allah da suka tsayu da wannan aiki da kuma ayyukan da suka yi a baya, muna roƙon Allah ya gina musu gidaje a aljanna, ya karɓi wannan aiki daga gare su, ya saka musu da alkhairi, da duk sauran waɗanda suke sanya gudunmuwansu a wannan guri. Watakan ba abin da za mu ce kamar yadda na faɗi a farkon darasi sai dai alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan tsantsan kyauta ne da baiwa daga gurin Allah. Nakan faɗi wani magana kuma ba na shakka a kanta, shine duk wani wanda yake wannan markazin, duk wacce take markazin nan, a ranta tana da buri da kwaɗayin duk sanda aikin markaz ya taso da za ta iya ita kaɗai ta yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Za ta iya ita kaɗai ta yi. Kowa yana da irin wannan burin. Wallahi ina mai rantse mana da Allah, hanni mai mana karatu, in wani abu na markaz ya taso zan yi burin da yanda zan yi ni kaɗai ne, ba zan ma gaya ma kowa ba. Eh, sau da aikin lahira, aikin aljanna ne, baka jira ko baka jira, duk wanda yayi ya ma wayo ne. Eh, ya ma wayo ne. Don kai ka yi shiru baka yi ba, ba yanda za ka yi. To mun gode wa Allah akan ni'imominsa. Allah ya yi mana ni'imomi masu yawa, kuma Allah yana kan yi mana. Ba abin da ya zama wajibi a gare mu illa mu gode wa Allah akan ni'imominsa. Mu gode wa Allah. Allah ya alƙawarin duk wanda ya gode masa Allah zai ƙara masa. Wala in shakartum la azidannakum wa in tashkuru yardahu lakum. Allah ya yi mana ni'ima. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ban manta jiya jiyan nan, ko jiya jiyan nan dan baya kaɗan muna zaune ba ma mu da gurin zama, ko inda za mu zauna ba mu da shi, inda za mu zauna wannan ba mu da shi. Amma ga shi yau cikin lokaci ƙanƙani Allah cikin rahamansa da kyautansa da falalansa, yau ga shi Allah ya ba mu wuri inda ko da yaushe ana kan karatun Ƙur'ani a cikin shi. Ko da yaushe wa'innan su ajiye, wa'incan su ɗauka, wa'innan su ajiye, wa'incan su ɗauka. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba. Ana haddatar da mutane Ƙur'ani. In wannan kaɗai Allah ya karɓa ga mutum, ai mutum alhamdulillah, alhamdulillah. To gashi kaza, ga kaza, ga masallaci Allah ya azurta mu da shi, ana can ana aikinsa. To mu gode wa Allah, Allah zai ƙara mana. Kuma kada mu yi gaggawa cikin lamarinmu, kada mu yi sauri, kada mu samu damuwa. Mu dai mu yi ƙoƙari mu ga cewa muna kan gaskiya. Eh, mu yi ƙoƙari mu ga cewa muna kan gaskiya.
Mu yi ƙoƙari mu ga cewa abin da muke dan Allah muke. Kan mu damu ko kaɗan, ko kaɗan, kan mu damu ko kaɗan. Mu ci gaba. In Allah ya dasa da sannu, watan wata rana, da yardan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai cika ni'imomin shi a gare mu, Allah zai cika nasarorin shi a gare mu. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alai wa ala walidai wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allahumma lakal hamd, Allahumma lakal hamd, Allahumma lakal hamd. La ilaha illa anta subhanak inna kunna min adh-dhalimin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبارك الله فيكم وجزاكم الله بالجنة. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. آمين يا رب، آمين يا رب، آمين، آمين يا رب، آمين يا رب، آمين، آمين يا رب، يا رب، يا رب، يا رب، يا رب، يا رب، يا رب. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
حياك الله وبياك.
حياك الله وبياك أمنا، بارك الله فيكم أمنا، جزاكم الله خير الجزاء.
خيرا.
بارك الله فيكم.
Afuwan billah ya shek, game da batun da kai na tarbiyya, kamar irin ɓace-ɓacen da iyaye ke yi.
Na'am.
Gaskiya yana da tasiri sosai ga 'ya'ya. Duk babba yana zagi, gaskiya kan koyarwa na ga yara gaskiya.
Tabbas. Tabbas. Tabbas haka ne.
Dan yana ta faruwa irin haka. Ko kuma irin iyaye su ce ma ya in ki kaza ko in ki ce kaza kan baki kaza, amma sai kasance abin nan da kai alƙawari baka ba yaro ba, kaga ba zai ɗauke ka mai gaskiya ba. Kai ko ka ce mishi ya bar ƙarya, ya san cewa ƙarya na. Dan akwai wadda baban da duk ya tashi yana cewa haka nan, ranar sai ta ce ma mama, ni baba kullum ƙarya ya kai mini.
Hasbunallahu
Ya ce yana yi min kaza, dai ta faɗi, amma baba bai yi mini ba.
Hasbunallahu wa ni'mal
Kaga duk irin waɗannan ɗin, in ka san baka ba yaro abu, to kan baka mishi alƙawari.
Gaskiya ne.
Gaskiya ina faruwa gare mu iyaye.
Allah ya saka da alkhairi.
Malamai makaranta sai su yi ta zage-zage gaban yara.
Tabbas. Gaskiya ne.
Akwai makaranta ce ta Islamiyya, amma wallahi wata ƙawata ita ce mataimakiyar shugaban makaranta, amma ƙarshen ta sai ta bar makaranta saboda shi shugaban ɗin.
La hawla wala
Sai ya gaban yara yana ta zage-zage.
La hawla wala quwwata illa billah.
Da an yi abu kaɗan ya yi ta ɓace-ɓace.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sai wani malami ya mishi magana, dalilin hakan dan kawai ya tuɓe shi gadon bin malami. To tun ga nan sai ta bar makarantar gaskiya, ta ce ta taji aikin.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kaga irin a ce malamin Islamiyya yana irin haka nan gaban ɗaliban 'yan yara ƙanana ƙanana da manya duka akwai cikin makarantar gaskiya. Makarantar babbata gaskiya, kuma shugaban kawai ga irin waɗannan abubuwa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ya, na gaskiya sai an yi ta gargaɗi ana lura suwa saboda koyar da yara na gaskiya.
Na'am.
Malami ka yi zagi ko ke uwa ke yi zagi ko yanne ka zagi gaban ƙarni, ai kaga iyaye suna ana su bali a ce su iyayen ma suke yi.
Tabbas.
Allah ya datar da mu.
Amin, amin, amin ummuna, amin ummuna.
Allah ya sa mu
Barakallahu fikum.
Mana jagora.
Amin ya rab, amin ya rab, amin ya rab.
Khaira.
Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairal jaza. Barakallahu fikum fi dunya wal akhirah. Wa alaikum assalam. Muallima Khadija, bismillah.
حياك الله شيخ.
حياك الله معلمة خديجة، جزاك الله في الجنة. آمين آمين.
Ina tambaya ne game da hadisin da ka karanto, duk da dai na ga ba a cikin littafi yake ba.
Na'am.
Ka jira ka zuwa. Afwan. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba ta tare da mu.
Na'am. Haka, haka, jamil, jamil.
Ba ta tare da mu mai marin kumatunta.
Jamil.
Yayin musiba ne ko kuma yayin
Eh, yayin musiba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man daraba al-hudud ko latama al-hudud. Annabi ya ce baya tare da mu ko ba ta tare da mu Wanda yake marin fuskansa yayin musiba. Da kawai da in musiba ta same su, za su yi ta marin fuskan, sai muri fuskan ta yi shida. Da kwai kowane guri da irin al'adansu, amma da kwai masu marin fuska. Annabi ya ce wa shaqqal juyub, da wanda ya yaga wuyan riga, ko da kowace in musiba ya same ta, ta yaga kayanta, za ta yi ta barar da abubuwa. Ko wanda in yayi fushi, musiba ya same shi, zai bige kaza, ya yadda kaza, wata ta yi birgima a ƙasa, wata ma ta kusa yin tsirara saboda kawai bata ji daɗin abin ba. To kuma abu ne wanda yake daga Allah ne. Duk abin da aka ce daga Allah ne, mutum sai ya karɓi abin da zuciya yardadda, ya yi haƙuri duk zafin abin. Babu laifi mutum ya yi hawaye, ya yi kuka ko, amma ba a ce mutum ya yi birgima ba, ya yi duka. Wa da'a bi da'wal jahiliya, kuma ya dinga yekuwa irin yekuwan jahiliya, yana kiraye kiraye, na mutu na lalace, na mutu na lalace, shikenan na shiga uku, na yi kaza, na yi kaza, katangata ta rushe. Wannan baya, wannan haramun ne mutum zaka tsare. Na'am, Malima Khadija. Amin.
Addu'an idan musiba ya samu, inna lillahi wa inna ilaihi
Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa musulmi da musiba za ta same shi ya faɗi abin da Allah ya ce ya faɗi, shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan yayi wannan addu'an, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, face sai Allah ya canza masa da mafi alkhairin abin da ya rasa. Duk sanda musiba ta samu mutum, mutum yayi wannan addu'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A Qur'ani Allah ya ce wa bashiris sabirin, ko kai bushara ga masu haƙuri. Sai Allah ya ce alladhina idza asabatuhum musiba, sune wanda in musiba ta same su, qalu, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abun ake so mutum ya faɗi. Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Sai daga sai mutum ce Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. In Allah ya yarda, Allah zai canja wa mutum da mafi alkhairin abin da mutum ya rasa. Na'am. Jazakumullahu bil janna. To zamu dakata ne insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Muallima Iklima ta ce tana da tambaya, to bara mu kulle da ke Muallima Iklima, bismillah. Muallima Iklima ma'ana? To bara ko da in mun tashi insha Allah. Wa alaikum assalam. Hayakillah. Hayakillah dakta, barakallahu fiki dakta. Bismillah.
Allah ya ɗaukaka martaba.
Amin ya rab, ya rab, ya rab, astaghfirullah. Amin.
Abu ya ko ba ina so ka ƙara min bayani akan magana akan haƙuri da kai magana. Kamar in na fahimta akwai haƙurin da yayi babu lada.
Eh. Tamam. A takaice Muallima Iklima, idan musiba ta samu mutum, da kwai haƙurin da mutum zai yi yayin haɗuwa da musiban na farko, ko yayin da ya ci karo da musiban na farko, mutum ya yi haƙuri ya danna ransa, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Da kai kuma haƙurin da dole mutum daga baya zai zo yayi. To haƙurin da mutum yake da zai samu lada shine wanda mutum yayi a tashin farko. Yanzu misali mu ɗauka rasuwa, mutum ne aka yi masa rasuwa, ko labarin rasuwan na zuwa masa, labarin rasuwan na zuwa masa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yayi addu'a. Babu laifi ya samu damuwa, babu laifi ya hawaye, babu laifi ya kuka, wannan rahama ne. Amma bai yi birgima ba, bai yi ihu ba, bai yi dake-dake ba, Bai suma ba da sauransu. Wannan yana da lada akan haka. Ya yarda da hukuncin Allah, ya sallama. Amma mutumin da ya zo misali ya yi ta dake-dake, ya yi ta birgima, ya yi ta faɗin maganganu, ya yi ta sumbatu, har da riƙe ta da sauransu. Tambaya anan mu'allima Iklima, shin wannan abin da mutum ya yi zai iya dawowa da wanda ya rasu? Ba zai dawo da shi ba. Yanzu tambaya, irin kukan da ya ranar rasuwa, bayan kwana 10 zai yi irin wannan kukan? Abin zai zo yana ragewa kaɗan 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 kaɗan, har daga baya ma mutum shikenan abin ya zo ya fitan mai, dole ya yi haƙuri, tunda wanda ya rasu bai zai dawo ba. To wannan haƙurin da dole ta sa mutum ya yi, to bai da lada a kai. Haƙurin da mutum zai samu lada a kai shine wanda mutum ya yi yayin cin karo, yayin haɗuwa, yayin saukan masifa na farko, mutum ya yi haƙuri ya nemi lada wurin Allah, to sai ya samu lada. Amma wanda ba yanda mutum ya yi dole ya dawo ya yi haƙuri, bai da lada a kai. In Allah da za mu samu lokaci mu ƙara yin bayani sosai akan wannan da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma annabi ya ba mu ƙa'ida, ƙa'idan ita ce amin. Annabi ya ce innama sabru inda sadamati ula, shikenan. Haƙuri kawai, kawai haƙuri wanda mutum zai samu sakamako da lada a wurin Allah shine wanda mutum yayi yayin haɗuwa da cin karo da saukan musiba na farko, yayin da mutum ya gabza da musiban na farko, abin na da raɗaɗi na da zafi, mutum yayi haƙuri, to akan shi ya samu lada. Amma wanda dole ta sa mutum ya dawo yayi haƙuri, wannan mutum bai da lada akan shi. Allah ka tausaya mana. Jazakumullahu bil janna. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Amin ya rab.